Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne kan namijin dare, wato ya mace za ta san namijin dare ya aure ta. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Cikin alamomin da mace za ta gane tana da wannan matsalar shine, shi wannan shaiɗanin zai dinga zuwa yana saduwa da ita ne cikin barci. Yawancin mata suna tsintar kansu cikin wannan yanayi, amma sai su ɗauka shirmen mafarki ne kawai. To a gaskiya ba haka ba ne. Duk mata ko budurwa da take wannan irin mafarki, za ka same ta tana fama da wannan matsaloli. Ko da za ka tambaye ta waɗannan matsalolin, za ta ce maka tana fama da su. Daga ciki akwai, na ɗaya, akwai ɓacin rai. Ba a mata komai ba ta dinga jin haushin kowa har ma da mijinta, ko kuma ta ji kamar mijin ya sake ta, ta gaji da auren. Za ka tambaye ta laifin mijin me, ba za ta faɗi ba laifinsa ba. Wato wata rana ma ta ji tana tsanar ‘ya'yanta. Na biyu, yawan ciwon kai daga lokaci zuwa lokaci kuma baya jin magani, tsananin ciwon ƙirji da ciwon baya. Na huɗu, tsananin ciwon mara lokacin al'ada da kuma zubar da wani ruwa daga farjin mace. Shi ba al'ada ba ne ba kuma ba ya kasu kashi biyu, mai yauƙi da maras yauƙi ko mai kauri kamar koko, tare da yawan ƙaiƙayi ko fitowar ƙuraje. Na biyar, ga yawan zubar ciki ko ɓari ko kuma rashin samun ciki, amma za ta iya kasancewa ta ɗauki alamomi na masu ciki har ana zaton tana da ciki, amma ana kwana biyu sai ta canza kamar ba ciki ba, ko ta rinƙa yawan mafarki ta haihu. Na shida, idan mijin yana saduwa da ita za ta ji zafi kuma yana saduwa da ita amma ba ta samun biyan buƙata. Na bakwai, daf da magariba ta dinga jin zazzaɓi ko faɗuwar gaba ko yawan tsorata ko kasala da ɓacin rai. Na takwas, idan ta ɗauki Alƙur'ani za ta karanta sai ta dinga jin kasala da hamma da hawaye da barci, da zarar ta ajiye Alƙur'ani sai ta ji ta wartsake kamar ba ita take jin barci ba. Sannan kuma ko ta kwanta tana son yin barci sai ta kasa, ta yi ta juyi ta kasa barci, mijinta na zuwa kusa da ita sai ta dinga samun firgita da tsoro. Na 10, ko ta wayi gari gashin kanta ya dinga kaɗewa ko ya yi ja, bakinta ya dinga bushewa ko ya yi ja. Na 11, yawan ƙaiƙayin ido da ƙaiƙayin kai na amosani, amma ba amosani ba ne ba. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.